Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. So fatan alkhairi a gare ku kwastomomi na. Yau ɗin nan babu sauƙi. Eh, domin kuwa a daren nan na yi aikin mayamayan product ɗina, haɗin da ina ga da wuya ina taɓa irinsa, domin kuwa mun ƙara samun wasu sabbin upgrading na kayan aiki. So shi yasa na ce bara in wa kwastomomi na da ma waɗanda ba su amfani da product ɗina ba wannan bidiyon, saboda da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Na ce a daren nan da na yi aikin nan, a daren nan zan sanarwa da kwastomomi na. Ba zan ma bari sai gobe in na je shago ba. No, na ce a daren nan zan gabatar da wannan man da na haɗa. So kamar dai yadda ku sani already, ni ɗin naku Umar Na Gudu, mai haɗa mai mai da tsohuwa yarinya. So kamar yadda ku sani, mani mayukan da nake haɗa na concoction step uku ne. Akwai step 1 wanda kun gan shi nan. Step 1 shine wanda yake lightening sosai, yake sa fari sosai. Within cikin 'yan kwana, daga within 3 days mutum zai ga sauyi action ɗin shi sosai da sosai. So wannan kuma shine step 2. Wannan step 2 bai kai step 1 ƙarfi ba, shi na normal whitening ne. A hankali a hankali mutum yake yin haske, so har ya zo dai ya hasken gaba ɗaya. Akwai step 3, shi kuma wannan step 3 na glowing ne, kuma unisex ne, maza ko mata kowa zai yi amfani da shi, domin kuwa bai ya canja launi. In mutum baƙi ne, zai ɗan yi lightening kaɗan, ya yi fresh, skin ɗin shi ta kwanta, ya yi glowing sosai, like irin ajibo, kamar mutum baya rayuwa a ƙasar nan. In kuma mutum fari ne, hasken shi zai fito, ya yi kyau, skin ɗin shi ya yi glowing, ba zai ringa bushewa ba, especially da weather sanyi da muka fara shigowa. So yana da kyau ku mallaki naku. Kun gan set ɗin step 1, 2, 3. Yawwa, sannan sai wannan ingantattun shower bath ɗin na wanda su ma suke step biyu ne. Akwai step 1, kun gan shi nan. Step 1 shower bath ɗina yana lightening. So ga waɗanda irin ba su da juriyar shafa mai ko kuma ba sa son su yi haske sosai ko ai, to is better suka yi amfani da sha ba sa son su yi haske sosai, in suka yi amfani da shower bath ɗin ma is okay. Wannan shine step 2 ɗin shower bath ɗina wanda baya lightening, kawai zai glowing fata, zai glowing fata, skin ɗin mutum zai kyau, zai kwanta, ya yi glowing, ya luwai-luwai kamar jikin kulɓa. So kamar yadda kuka gani nawa skin ɗin yadda yake. Sannan akwai face cream ɗina wanda shi ma nake haɗawa na concoction, ba wanda yake zuwa directly daga waje ba. So no, ni nake haɗa shi, wanda shi ma mun ƙara upgrading a cikin shi. Kun gan shi nan, face cream ɗina, shi ma hawa uku ne. Akwai step 1, akwai step 2, akwai step 3 na face cream ɗina. So I think step 1 face cream ɗina yana lightening kuma yana cire duk wani rashes da ke kan fuska, pimples ne, irin glass signboard da oil face, duka yana cirewa. Sannan step 2 ɗin shi kuma kun gan shi nan, shi kuma lightening kaɗan yake, shi ma yana cire dukkan wani rashes da ke kan fuska. Sannan step 1 ɗin face cream ɗina, akwai mutanen da fuskarsu za ki ga ta yi baƙi amma jikinsu yana da haske, fuskansu kamar ba ta ɗaukan mai. To in suka yi amfani da step 1 na face cream ɗina, wallahi within 3 days mutum sai ya yi haske, ko ya fata fuskan da ke duk taurinta sai ta yi haske. Sannan akwai step 3, kun gan shi, na face cream ɗina, wanda shi step 3 baya lightening, sai dai kawai glowing, ya gyara fuska ta yi kyau kuma ya kashe dukkan wani rashes, matsalar da ke kan fata. So bayan shi akwai knuckle cream ɗina, kun gan shi nan, the same container da face cream ɗina. Shi knuckle cream shine wanda ake using da shi hannu da ƙafa. In yi awa ɗaya aka shafa, ya awa ɗaya sai a wanke su. Kuma waɗanda suke fama da baƙin hannu, Wanda wasu hannunsu da kafansu baya ɗaukan mai totally. So amma in suka yi amfani da wannan nickel creams ɗin, wallahi hannunsu da kafansu zai haske. Da kuma nickel oil ɗin shi, wanda shi ban riga na ɗuɗɗura shi ne a container sa ba, shi yasa ban muku highlighting ɗin shi ba. Amma wanda suke following ɗina already sun san nickel cream, nickel oil ɗina shi ma na hannu da ƙafa. Wasu kuma natural ne, hannunsu da ƙafansu bai ka gan shi baƙi, ba saman suke ba. So in dai suka yi amfani gaskiya da wannan nickel cream, 3000 ne, da nickel oil shi 7000 ne, hannunsu da ƙafa zai kyau, ya tas tas, gwanin ban sha'awa. So bayan nan body cream ɗina, kamar yadda kuka sani, normal kowane step daga ciki, wato step 1 5000 ne, step 2 shi ma 5000 ne, step 3 shi ma 5000 ne. A sannan shower bath ɗina ma, kamar yadda kuke gani, su ma 5000, step 1, step 2 5000. Sannan face cream ɗina 5000 ne. Sannan in mutum set zai haɗa da body lotion da shower bath da nickel cream da nickel oil da face cream, abu biyar ne a ciki, yana kamawa 25,000 kawai. Sannan bayan haka akwai special da nake haɗawa, wanda ko na amare ko kuma na ma uwar gida. So in tana son haɗa mata special, akwai special da muke haɗawa, wanda shi special ɗin yana kama, muna haɗa shi ne daga 35,000 to above, iya yanda mutum yake so. Yawwa, kada ku manta, naku Umar Na Gudu mai mai da tsohuwa yarinya, 08031513007 ko kuma 08026414484, Kano, Rijiyar Zaki, Rumfar Shehu. A duk jihar da kake ka sa oda, insha Allah saƙonka zai iso gare ka, ko kuma duk ƙasar da kake ka sa oda, saƙonka zai iso gare ka. Musamman mutane na na Saudiya, kwastomomi na, so ina nan tafe gare ku insha Allah. Naku Umar Na Gudu, na gode.